الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin na Abu Dharr al-Ghifari, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi, wanda yake a nan unguwar Arkilla Layout cikin garin Sokoto, don ci gaba da karatu cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafin bijinin malamin hadisi da fiƙihu wanda ya fi shahara da suna Imamun Nawawi, mai shekaru 700 da wani abu da rasuwa yau. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Yau muna yammacin Asabar, daren Lahadi, 30 ga watan 11, shekaru 2024 miladiya. Za mu tashi farkon babi na 19. Malam ya ce: babun fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'a. Babi mai bayani dangane da wanda ya sunnanta wata sunna mai kyawu, aw sayyi'a, ko kuma mummuna. Abinda babi zai karantar da mu kenan, abinda za mu sama ciki na hadisai da za su yi mana bayani dangane da wanda ya sunnanta sunna mai kyau ko wanda ya sunnanta mummunar sunna. Za mu ji yaya al'amarinsu yake. Abun ga sai ku kai abun ga yaran, sai ku kai su zauna nan ga shimfiɗa tun da kun yi su muhimmanci ga wuri, ko ku turo su su ɗan yo gaba kaɗan. Su yo nan wanga hilin gudan su ya koma haka, sai ku shiga can ga gina ga gambun nan ma ai an rufe gambun, a sa ma gambun sakata. In kun samu sakata za ku kai ga gina. To shikenan, kafet ɗin ɗaya za ku tura ya kai baya, kafet ɗin nan za ku tura ya kai can ga gina, sai ku zauna kan shi tunda an rufe gambun ba mu shigowa. Yawwa, to ka gani yaran sai su zama mai su. Yawwa. To cewa abin nan, man sanna sunnatan hasana, wanda ya sunnanta sunna mai kyau. Sunnantawa shine wanda ya fara aikata wata sunna mai kyau wadda an manta da ita. Ɗaya. Na biyu, wanda ya riga mutane aikata wata sunna wadda an santa, amma shi ko ya riga kowa yi, sannan an ka zo an kai. To shine ma'anar man sanna, wayanda ma'anoni guda biyu. Sunnar da yake gaba ɗaya ba a santa ba, ko an manta da ita kwata-kwata, sai mutum ya zo da sunnar, ya yi bayaninta kuma ya aikata. Ko kuma an santa an mance, ba wai ba a santa ba ne kwata-kwata, a an sani, amma dai tsawon lokaci da makamancin wannan ya sa an manta da ita. To sai mutum ya zo ya aikata. Na uku shine rigayi. An sani kuma ba a mance ba, ana sani, amma wurin aifa to wane shi ya riga kowa yi, don haka kowa zai bi bayan wane ne. To shine ma'anar a man sanna. Cewa sunnatan hasana, sunna mai kyau, nuna maka abinda dama ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata Annabi ya yi ko ya ce a yi, ko ya ga an yi bai ce komi ba, ko ya ji labarin an yi bai ce komi, to ita ce sunna mai kyau. Duk abin da ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ba ko sahabban shi, wa'annan da ya ce yana umurtar mu da sunna shi da sunnar su, haka kuma malaman musulunci kansu bai haɗu a kan shi ba, to ko mutum ya yi shi ya ce sunna ce mai kyau, ba ta zama wa sunna mai kyau, sai dai ta zama sunna sayyi'a, sai dai ya zama na mutum ya ƙirƙiro wani mummunan abu a addini, ya ƙirƙiro ta mummunar hanya a addini, ko ya aikata wani mummunan abu a addini. Mun gane abin ko? Yawwa, to shine babun fiman sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'atan, babi mai bayani dangane da wanda ya fara aikata wata sunna mai kyawu, ko ya tuna ma mutane wata sunna mai kyawu da an kamanta, ko ya sanar da mutane ko ya aikata wata sunnar da ba a santa ba, au sayyi'a, ko kuma ya aikata wata mummunar hanya ko ya aikata wani mummunan abu a addini. Allah ya tsare mu. To sai malam ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, a wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Al-Furqan. Wa qala ta'ala waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, al-anbiya. Wannan su ne ayoyi guda biyu da malam ya buɗe babi da su. Aya ta farko, wasu nusakh, wasu copies ana fara ɗaya daga rabbana hablana, wasu kuma ana kawo daga farkon aya ɗin, wallazina yaquluna rabbana hablana. Yawwa, wasu copies za a cire wallazina yaquluna, wasu kuma ana sanya wallazina yaquluna. Sai malam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yaquluna rabbana hamlana min azwajina qurrata a'yunin waja'alna lil muttaqina imama. Da waɗanda suke cewa Ubangijinmu hablana, ka bamu, ka yi muna kyauta, ka yi muna baiwa, sai ka ce qurrata a'yun, sanyin idanu, sai ka ce min azwajina wa zurriyatina, ga matanmu da ɗiyanmu. Waja'alna lil muttaqina imaman, sai ya zama waja'alna imaman, ka sanya mu mu zamo jagorori lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, ma'ana ga masu biyar dokokin Allah madaukakin sarki. To kaga abin nema shine waja'alna lil muttaqina imama. Nan ne aya take da alaka da kanun labarin babi. Ka sanya mu mu zamo jagorori, ababen koyi, lil muttaqina, ga masu bin dokokin Allah. Kaga in ka zamo abin koyin kenan sai kayi sannan ayi, sai ayi. To shine sai ka yi kyakkyawan abu a addini wanda mutane ba su sani ba, sai a jiya gare ka kuma a gani gare ka aikace, sai a yi. Kaga kun zamo jagorori kenan ga masu biyar dokokin Allah. Kajin da Imamu Nawawi ya hito ma ayar. Yawwa, shine abin nan. A aya ta 73 a Suratul Furqan. Wannan daga cikin sifofin bayin Allah ne, abin nan, bayin Allah mai rahama, sifofin ibadur Rahman. To daga ciki ne malam ya ciro ita wannan aya ɗin. Allah maɗaukin sarki ya koro sifofi kamar guda takwas daga cikin sifofi na bayin Allah mai rahama. Wannan ita ce sifa ta takwas.
Ta ƙarshe daga cikin wallazina, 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 ita ce wallazina na ƙarshe cikinsu. Wato daga cikin sifarsu su bayan Allah na gari suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, ya yi musu kyautar sanyin idanu. Sanyin idanu shine natsuwar idanu. Ka ga abu hankalinka ya kwanta, ka ji daɗi, ka ji baka da wani damuwa da sauransu. Gasuwa ga matansu da ɗayansu. Na Allah ya kimtsa musu, suna roƙo su bayan Allah na gari, Allah ya shirya musu da matansu da ɗiyansu, ta yadda da sun dibe su za su ji sun samu natsuwa cewa eh, iyali ne natsatsi ne, suna akan shiriya, suna akan addini. Iyanai ma shiryayyu ne, kimtsatsu ne, suna akan shiriya ta addini. Duk wanda yake bawan Allah ne na gari, to babu wani abin da ya fi mai daɗi irin wannan bayan shi shiryar da yake samu. To shine nan malam ya cire. To amma dai mun ji inda abun gan yake da alaka, shine waja'alna lil muttaqina imama. A wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce waja'alnahum a'immatan, mun sanya su sun zamo ababen koyi, sun zamo jagorori, sun zamo shugabanni. Ma'anar shi shine sun zamo waɗanda ake koyi da su, ababen koyi kenan. Yahduna bi amrina, suna shiriya bi amrina da umarninmu, su da umarninmu suke aiki, sannan kuma suna shiryar da mutane ne da umarninmu. Su wane ne nan? Allah maɗaukin sarki yana magana ne da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ɗayan shi Ismail da Ishaq. Su ne Allah maɗaukin sarki yake magana. Ibrahim wa Ismail wa Ishaq su ne Allah ya ce mun sanya su sun zama ababen koyi, su ke yi a gani sai a yi koyi da su, su ka faɗi, su ka bayani a gane sai a yi koyi da su. To kuma sai Allah ce yahduna bi amrina, suna shiriya ne su shiryas da umarninmu. Kaga su ma ba gaban kansu suke ba, kirkirowa suka yi, sai abinda an ka umarce su da shi, shi suke yi, kuma shi suke umarnin mabiyansu su aikata. Aya ta 80 abin nan 73 a suratul Anbiya. To shi ma kaga tunda Allah madaukakin sarki ya ce muna mun sanya su sun zama ababen koyi kuma suna shiriya da shiryarsuwa da umarninmu, kaga suna sunnanta sunna mai kyawu kenan. Shine mal ya kawo wannan. To mutum ya yi ƙoƙari ya ga yana cikin waɗanda suke irin wannan. Mala ya ce an Abi Amrin Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abu Amrin, wato daga baban Amru. Wane ne baban Amru ɗin? Shine Jarir ibn Abdullah radiyallahu an. Shine Jarir dan Abdullahi, Abdullahi Albajali. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. Sahabi ne daga cikin shahararrun sahabbai. Ya rasu hijira tana da shekaru 54. Wasu malamai suna cewa a'a, 51. Yawa malaman tarihi da na hadisi sun ƙari junansu sani. Wasu sun ce 54, wasu sun ce 51. Wannan sahabin yake cewa kunna fi sadrin nahari inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ce mun kasance wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi fi sadarin nahar, a farkon yini. A farkon yini, kaga da safe kenan. Aha. A farkon yini. Faja'ahu qaumun uratun mujtabin ni'a abin nan nimar aw al-aba'a mutaqallidis suyuf ammatuhum min Mudar bal kulluhum min Mudar. Malamin abin nan Jarir abin nan dan Abdullah ya ce muna nan wurin manzan Allah ɗin da farkon yini da safe, faja'ahu qaumun, Sai wasu mutane sun ka zo wajen shi. Uratu, wato wanda suke tsirara, cewa tsirara ba su da isassun tufafi waɗanda suke rufe musu al'aurarsu, ba su da isassun tufafi. In wannan na da maɗauri, bai da mayafi. In an samu wani daga dalage tun daga kafaɗa har ƙasa, to bai da wando ƙasa. In an samu mutum da maɗauri da mayafi guda biyu, to za a ga ketattu ne nashi. In zai zama sai ya yi dabara ya kakkama jiki ne don ka a ga tsirecin shi. Shi ne ƙaumun uratun, ba ana nufin sun zo tsirara haihuwa wasu ba zindir, a'a, da tufafi waɗanda suke ba isassun tufafi ba ne, ba su rufe musu al'aurarsu 100%. Abin nan mushtabin nimar, suna abin nan sanye da yagaggun tufafi, suna sanye da yagaggun tufafi. Awul aba'a, ko kuma suna sanye da ketattun manyan riguna. Duka dai ana cewa tufafi. Mai ruwaya ke shakka, nimar an ka ce ko kuma aba'a, duka dai tufafi ne, ya zamo maɗauri ko ya zamo mayafi. To haka sun kazo tsirara, ba su da isassun tufafi, kuma mushtabin nimar, wato shine suna sanye da yagaggun tufafi. Nimar ɗin nan awil aba'a, ko kuma suna sanye da yagaggun shi ma tufafi. Mai ruwa yake shiga, shin nimar an ka gaya musu ko kuma aba'a? Shi abin nan Jarir ibn Abdullah ya faɗa, ya ce mutaƙallidi suyuf, suna rataye da takubbansu, suna rataye da takubba. Ammatuhum min Mudar, dukkansu gaba ɗayansu, abin nan mafi yawansu kai, min Mudar, daga Mudar suke, mafi yawansu daga Mudar, wato daga ƙabilar Mudar suke. Bal kulluhum min Mudar, rawa ce kai dukkan su ma 'yan ƙabilar Mudar ce. Wannan Mudar ƙabila ce sananna cikin ƙabilun Larabawa, kuma ƙabila ce mai matsayi mai daraja. Ya ce fata ma'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai huskan manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ta canza. Lima ra'a bihim min alfaqa, saboda abin da ya gani gare su na talauci, na rashi, na buƙata. To shi yasa fuska annabi sai ta canza, bai ji daɗi ba yadda ya gansu. Su sun musulunta, sun komi, sahabbai ne, amma suna cikin mawuyacin hali. Sai fuska annabi ta canza saboda abin da ya gani gare su na talauci, abin da ya gani gare su na rashi, abin da ya gani gare su na buƙata. Duk guda ne, wanda adda rashi ko wanda adda talaka ko wanda adda buƙata, duk ma'ana su guda. To daga nan fa fadakhala thumma kharaja, sai manzon Allah ya tashi ya shiga gida, sannan kuma ya fito. Ya damu, kaga ya kasa ya zauna ma tare da su. Bayan ya fito, fa amara Bilalan fa azzana wa aqama fa salla summa khataba, sai umarci Bilal cewa ya kira sallah. Kaga suna nan farkon yini da safe, amma kaga lokacin sallah yayi ne, lokacin sallah annabi na ganin su yanayin da suke ciki da komai, sun zo an gaisa komai, sai tashi shi gida. Shi ma bai da yadda zai yi da su, bai da abin da zai ba su, da ya ba su. Shi yasa da ya je gida sai zaman ne kawai. Lokaci na yi sai umarci Bilal ya yi kiran sallah, kuma da ya kira sallah wa aqama, sai aka tsayar da sallah, aka yi iqama, an kai sallah. Fa salla summa khataba, sai ya yi sallah sannan ya yi khutuba. Sallah a zuhur ita ce an kai. Fa salla salata zuhur kenan, sai ya sallaci sallah a zuhur, summa khataba, sannan ya yi ma mutane huɗuba. Faƙala, sai ya ce a cikin huɗuba ɗin, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ila akhiril aya, har ya zuwa ƙarshen aya, shine inna Allaha kana alaikum raqiba. Wal ayatul ukhra allati fi akhir abin nan Hashr, da kuma Wata aya banda wannan wadda tana cikin, tana ƙarshe-ƙarshen Suratul Hashr. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanto wa'annan. Mun sani dama ita aya ta farko, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida, tana cikin ayoyi uku da manzon Allah ke karantawa a matsayin khutbatul haja. Lokacin da duk zai gabatar ma mutane wani bayani, huɗuba ce ta Juma'a ko irin wannan, saboda ga wani abu da ya auku, to yana buɗe bayani ne ga jama'a da khutbatul haja. To sai ya koro wa'annan, bayan ya koro sai ya kawo wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kaga zai kwadaitar da su abin da ya shafi taimaka mu wa'annan. Sai kawo wannan, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Shi ake nufi da taqwa, wanda da Hausa muka ce ma tsoron Allah. Ba maganar baki ba ne mutum ya ce yana tsoron Allah ko mutum ya ce tsoron Allah a zuciya yake. Kawai bin dokokin Allah, ya ce a yi ka yi iya iyawarka, ya ce a bari ka bari, shi ake nufi da takawa, shine tsoron Allah. Yadda mutum ya shekara faɗin tsoron Allah, in dai bai bin dokokin Allah, wannan wani gidan yare ne mutum yake. Sai ce to ya ku mutane, ku bi dokokin Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halice ku daga rayuwa guda, wato shine Adam alaihi salatu wassalam, ila akhiril aya, har ya zuwa ƙarshen aya, cewa inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah mai tsaro ne, mai kiyayewa ne gare ku, yana kiyaye da duk abin da kuke yi, kuma ya ƙarasa a kiyaye ku, a rubuta komai kun ka faɗa da duk abin da kun ka aikata da duk inda kun ka tafi. Bayan shi ma yana sane da komai. Da ya zo ita kuma wannan ayat, ya karanta, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi dokokin Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, kowace rai ta diba ta ga mi ta gabatar domin gobenta. Ma'anar mi ta gabatar, ma kaddama shine mi ta aikata don gobenta, gobenta shine ranar kiyama. Kowa ya yi maka ne tunani, ya maka ne hisabi. Me kai yau a ce yanzu za ka yanke ka faɗi ka mutu da daren nan, yaya ya kake gani? Shine kowace rayuwa to ta yi dibi ta ga me ta gabatar, ma'ana me ta aikata don gobenta, ma'ana don lahira ta, don makomarta. Kaga daga nan an fara caza sahabbai kamin abin da zai faɗa musu ya biyo baya. To annabi ya yi wannan. Ita wannan ayar ba ta cikin ayoyin da annabi yake yin khutbatul haja da ita, ba ta ciki, illa nan ya kawo ta saboda matashiyar maganar da yake son ya yi dangane da waɗannan bayan Allah da sun ka zo, to za ta zama matashiya. Amma ba ta cikin ka biyo in can ayoyi na khutbatul haja, to za ka ga wannan ba ta daga cikinsu. Abin nan sai ya ce, tasaddaqa rajulun min dinarihi, min dirhamihi, min thawbihi, min sa'in, abin nan, min sa'i burrihi, min sa'i tamrihi, hatta qala walau bi shiqqi tamra. Kajin da annabi ke son ya kawo, yayi hudubatul haja, yayi komai, ya kawo ayar, sai ya ce musu to tasaddaqa rajulun, a samu wasu daga cikinku, a samu mutum daga cikinku yayi sadaka min dinarihi, daga dinarin shi, ya ɗiba daga dinari ne ya bayar sadaka, ya ba suwa masu bukatan nan. Min dirhamihi, a samu wani ya yi sadaka daga dirhami ne. Min saubihi, a samu wani ya yi sadaka daga tufafin shi na sawa, ya je ya ɗebo ya kama wa'annan bayan Allah da a sanye da tufafin da yake ba isassun tufafi ba ne, suna da buƙatar tufafi. Min sa'i burrihi, wani a samu wani ya yi sadaka da sa'i guda na alkamashi, albur, alkama. Min sa'i tamrihi, a samu wani ya yi sadaka daga sa'in da binon shi. Hatta ƙala, kai har ma dai ya ce, ba ya ce wani ya sadaka da sa'in dabino ba, sai ya ce walau bi shiqqi tamra, kai ko da dai da rabin dabino ne, tsagin ɗan dabino ƙwara guda, to rabi ne, ko da da shi ne, to wani ya ɗauko ya zo ya sadaka da shi.
Ka gwargwadon hali kenan, duk wanda adda, gashi nan annabi ya koro musu. Wanda adda ya ɗauko cikin zinari ne ya bai, wanda bai da zinari ya ɗauko cikin azurfa ta ya bai, wanda bai da ya ɗebo cikin tufafi ne ya bayar, wanda bai da ya ɗebo sa'i cikin abinci ne ya ba da, wanda bai da abincin ya ɗebo sa'i cikin dabino ne ya ba da, wanda babu ma ko da ƙarin dabino ne ya je ya ɗauko ya zo a bayar sadaka ga mabukata su, shine makasudi. To da ya kawo nan shine rawi shi Abu Amr Jarir ibn Abdullah sai ya ce muna faja'a rajulun min al-ansar bisurratin kadat kaffuhu ta'jizu anhu. Nan ne ko? Ko na tsallake? Yawwa. Faja'a rajulun min al-ansar bisurra, sai wani mutum daga cikin sahabban Madina ya zo da wata jikka, bisurra, da jikka, kadat kaffuhu ta'jizu anha, sai ya ce kai tafin hannu ne fa, hannu ne da ya ɗauko jikka ɗin ya yi kusa ya ƙasa riƙonta. Hannun da ya ɗauko wannan jikka ta kuɗi, to sai da ma hannu ne ya yi kusa ya kasa da jikkar, ya iso yana ta canje-canjen hannu, yana ta dabaru, haka ya iso ya kawo aji. Kaga daga nan za a gano mutum abu ya so ya rinjaye shi. Sai ya ce ma bal qad ajazat, ya ce kai ya ma kasa, hannun nashi ma ya kasa ɗaukar jikkar tashi da ya ɗauko ma wa'annan abin da ya kawo musu. Kaga annabi ya kwaɗaitar da su ga yin sadaka ko? Kowa cit. To wanga shi ya fara tashi, yana tashi ya je gida ya ɗauko jikka, hannu ne ma da dibara da komi, jikkar tarin jaye hannu ne, haka ya kawo sai ya zo ya aji. To yana kawo ya aje, mutanen da annan zaune sabai sun kaga abin da ya yi, sai rawi ya ce mana sun mata taba annasu. Kaga ya fara mi? Kaga ya buɗe hanya, ya fara aikata aikin alkhairi, ya sunnanta sunna mai kyau. Sun mata taba'an nasu, sannan mutane sun kai ta biyowa bayansa da sadakarsu. Sun mata taba'an nasu, sannan mutane sun kai ta biyowa, ta taba'a, sun kai ta biyowa bayanai, su ma suna kawo sadaka saboda ga abin da ya yi. Ya ce hatta ra'aitu kaumaini min ta'amin wa thiyabin. Rawi shi dai Jarir ibn Abdullah al-Bajali ya ce kai sai da na ga tari biyu, tari biyu, mun san tari ko? Ya ce min ta'amin, na abinci, wa thiyabin, da tufafi. Sai da na ga tuli guda biyu, tulin tufafi gefe, tulin abinci gefe. Shine sai da na ga tarin abinci, sai da na ga tari guda biyu, ga na abinci ga na tufafi. Wanda da ya zo da tufafi ga yanda zai aji, wanda abinci ya kawo sai ya kawo na ya aji. Haka an kai ta yi har an ka tula tuli guda biyu. Ya ce hatta ra'aitu wajha rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya tahallalu ka annahu muzhaba. Ya ce kai sai da na ga huskar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tahallal, tana kyalli, ka annahu muzhabatun, kamar zinari. Wato saboda murna annabi ya ji daɗi, kaga da sun ka zo ai kaga huska ta yi ta canza. Can mun ji sama yana ganin su, fatamarra'a wajhu rasulillah, sai kawai huska annabi ta canza, ma'ana sai ya kirɓe huska, game huska ta, saboda bai ji daɗin yanayin da ya gansu. Amma kaga anan sai ga huska kuma ta tahallal, tana ta ƙyalli, ka annahu muzhaba, kamar zinari. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to daga nan ne sai ma'aikin Allah ya ce man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'. Rawahu Muslim. Kaji abin nan ne Imamu Nawawi yake son ya iso.
Annabi yadda ya ga abubuwa sun haɗu sai ya ce to man sanna fil islami sunnatan hasana, duk wanda ya fara aikata aiki nagari na ƙwarai a cikin musulunci, to kana alaihi abin nan falahu ajruha, yana da ladan wannan aikin da ya riga mutane aikatawa. Kaji ɗaya. Sannan kuma wa ajaru man amila biha min ba'di, da irin ladar wanda ya aikata wannan aiki bayan shi, min gairi an yankusa min ujurihim shay'un, ba tare da an tauye musu wani abu cikin ladaddakinsu ba, su waɗanda suka biyo baya ne sun kai aiki. Ladar suna nan, Allah zai sake kuma yawan su, sai ya sake haɗa yawan ladansu, su 10 ne, su 20 ne, su 100 ne. Alal aƙalli mafi ƙaranci ka ce goma goma so goma, tunda duk kyakkyawan aiki guda times 10. To a ce mutum 10 ne, kaga goma so goma 100 kenan. To bayan ladar da an ka bashi shi goma ta yi, abin nan da ya allinka so goma, kuma sai a kwaso kuma a haɗa na wa'ancan 100, kuma sai a ɗauko a samai tare da kowansu kuma an samai nashi. Don me? Shi ya fara aikin, shi ya zaburar da mutane, ya caza su, ya nuna musu yadda ake yi. Kaga da annabi ya huɗu bai kare ba ranar juma'a ba ce. Annabi ya yi wannan huɗu ba ne saboda a taimaka ma wa'anga bayan Allah da sun kasu. Sai ya zabura kawai. Kuma da ya je kaga abin da ya kawo isasshen abu. Abin da jikar da ɗauko sai da ma ta rinjaye mi, ta rinjaye hannu ne, da ƙyar da dabaru da komai ya kawo ta ya aji. Da sai manzo Allah ya faɗi wannan maganar. Sai annabi ya sake cewa kishiyar wannan, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, duk wanda ya fara aikata mummunan aiki a musulunci, to kana alaihi wuzruha, to zunubin wannan aikin da yana nan akai, wa wuzru man amila biha min ba'di, da duk zunuban waɗanda suka aikata irin wannan aiki bayan shi da ya fara yi an kaga sample daga gare shi. Bayan shi sai ma'aikin Allah ya cika da cewa min gairi an yankusa min ujurihim, abin nan ba shi ba, ina wurin yake? Na'am, min gairi an yankusa min auzarihim shay'un, ba tare da an rage wani abu a cikin zunubansu ba. Alwuziru nan al'ithmu zunubi, wani wuri in wuziru ya zo sa ce nauyi, to zunubi ma ana kira ne nauyi, dan nauyi ne ga mai shi. Rawahu Muslim. Ka gani? Shi ne mala ya kawo wanda ya sunnanta sunna ta gari, wanda ya fara aikata aiki na gari a musulunci. To sai ka ƙara da wa'ancan biyu da kajiya yadda malamai suka yi sharhin wannan gaba ne. Ko wanda shi ya kawo mutane wata sunna wanda an manta da ita gaba ɗaya a garin su ko unguwarsu ko familin shi ko familin su, ba ma san da abin ba. Shi da kai ne ya karantar da mutane abin kuma ya aikata, sai an kai ta yi. Ko an sani amma an kamanci saboda karatu ya nisa ga mutane, sai ya zo ya jaddada wa mutane, ya yi renewing wannan abin, sabanta ma mutane shi. To haka zai samu wannan. Ka ƙara cikin wannan sai ka ɗauko in can biyu ka sa haka abin yake. To wajen aikin banza haka abin yake. Duk wanda shi ya ƙirƙiro wani saƙon Allah sai ya yi, za a ba shi zunubi. Duk wanda ya wannan saƙon Allah, irin zunuban da za a ba su, za a haɗa yawansu shi ma a samu. Wallahi har da duniya ta tashi, ko ya mutu, duk da an kai irin wannan zunubin da wuri ne an ka ganai, wallahi sai an rubuta mai. Shi abin da manzo Allah ke nufi. A saƙon Allah akwai shi amma an manta an bayyi. Yanzu saboda ya jika yana da kuɗi ko yana da mulki ko yana jin isasshen ɗan ta'adda ne, to shi zai yi. Sai a gani a ce kai, ai tun shekara kaza an ka ba wanga abin da ka kayi ko. Wallahi ka shirya, duk wanda ya a garin Sokoto, wallahi yawan zunubin su shi za a samu a fayil ɗinka bayan naka zunubi. Kuma wallahi ko mutuwa kai haka nan za a yi ta sai radda wannan ɓanna da ka kawo cikin al'umma ka ko ka fara aikata ta ko ka tuna musu, wallahi sai radda an ka bayyana. Kai, subhanallah, Allah ya tsare mu. To shine abin. To mu tafi. Malam ya ce qauluhu, fadar malam cikin abin nan, Hadisi da ya ce mujtabin nimar, ya ce wa huwa bil jimi wa ba'dal alifi ba'un muwahhida. Ya ce to ana faɗar wannan ne bil jim, da jimun, sannan wa ba'dal alif, bayan alifin madda ɗin nan da ya zo gaban ta'un ɗin, to ba'un muwahhida, sai a samu ba'un mai ɗigo guda. Mujta da ya ce bayan alifun mujta, kaga wurin ta'un ga aliful maddi nan, to shine bayan alifun da ba'un mai ɗigo guda, mujta bi, kaga ba'un mai ɗigo guda. Da an ce ba'un mai ɗigo biyu ta koma ya'u. Ya ce to wannan mujtabi, kaji yadda ake faɗin shi da rubuta shi, in ya zo da jimun bayanta da aliful madda kuma da ba'un mai ɗigo a baya, haka ake faɗan shi, haka yake. Wan nimar, shi ko nimar ya ce jam'u namira, jam'i ne na annamiratu, shine singular, shine mufrad nashi. Yace wa hiya kisa'un min sufin mukhattatun, wato tufa ne na gashin tumaki, tufa ne ɗunkakke na gashin tumaki, shi ake nufi da annimaru ko annimaru, tufa da an kai da gashin dabbobi ƙanana, tumakai ko awakai, to shi da wannan sunan, kuma wanda yake ɗinkakke ne. Wa ma'ana mushtabiha, ma'anar mushtabiha ai labisiha, ai sun sanya su. Qad kharaquha fi ru'usihim, sun kece su ta wurin kai, wato an keta an yi kai, kaga kenan an yi riga kuma an yi me, an yi wando, ko ka ce riga da maɗauri. Shi yasa kaji ya ce ma tufa ne nan da ya ce maka sufin, sai ce mukhattatun, ɗinkakke. Kaga da an ce an kece wuya, to kaga an ɗinka, yanzu zai riga, inda ba kecewa ba ɗinkawa ba ne, yafawa ɗaya akai, sai ya zama yafi, sai a ɗaura. To tunda an ce an hidda wuya, to an ɗinke kenan. To shine abin nan, harakuha fi ru'usihim. To wal jawbu, haka ne, wal jawbu nan ne alqata'u, abin da ajawbu shine alqata'u, yankewa. Sai ce wa minhu qawluhu ta'ala, ai daga nan ne aka samo ma'anar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa samudal ladhina jabu sakhra bil wad, da samudawa, alladhina jabu sakhra bil wad, waɗanda sun ka faffashe, sun ka kekkece duwatsu don me? Yin gidaje. Ai nahatuha wa qata'uha, ai sun kwakware su, sun faffashe su, sun rarrabe su. Yace to daga nan ne aka samu wannan. Yace maka to wa qauluhu, fadarsa a cikin hadisi da ya ce tama'ara, ba an ce fatan ma'ara wajahahu ba, huwa bil aini al muhmala, tama'ara, to da ainun mara ɗigo, in ta samu ɗigo ta koma gainu, ai ta gayyara, ma'anar shi ta gayyara, canzawa ke. Wannan lugha ne, vocabulary ne. Tama'ara in ya zo da ainun mara ɗigo, to ma'anar shi ta gayyara, ya canza. Wa qawluhu ra'aytu qaumaini, cewa shi da shi rawi Abdullahi abin nan Abu Am Jarir ibn Abdullah al-Bajali, da ya ce ra'aitu qaumaini, sai ce bi fathil kafi wa dammiha, da ya makafin fataha, ana faɗa da ya makafin fataha, kuma ana faɗa da ya mata mai damma. Da fataha sai ya zamo kaumaini, da damma sai ya zamo kumaini. Ya ce ai subrataini, ai tuli biyu. Tuli biyu, tarin abu biyu, Sai ce muna wa qawluhu ka annahu muzhabatun huwa bizalil mu'jama, da zalun mai ɗigo. Ka annahu muzhabatun, da zalun mai ɗigo, in zalun ba ta da ɗigo ta dawo dalu. Wa fathil ha'i, da ya maha babba fataha, wal ba'il muwahhida, da kuma ba'un mai ɗigo guda, muzhaba. Yace qala al-qadi Iyadun wa gairu, haka alqadi Iyad da wani ne suka faɗa. Yawa, ya ce haka suka faɗa, suka yi bayanin cewa to wannan kalma muzhabatun to ga yadda take, da kaza da kaza da kaza da kaza, in ta zo haka abin nan da kaza da kaza haka ake rubuta ta kuma haka ake faɗinta. Suna yin wannan ne saboda a wayancin lokutan ba magana wasali ba, duk da ɗigagga da aka yi maharufa ba a yi sai wani da wani. Don haka ba wai ka yi karatu ka zan malam ba, sai ma ka saba da malam wane yadda yake rubutu sannan kake iya gano kaza. Don shi akwai malaman da wani rubutu nasu ma an kadiba sai an biɗi wasu ɗalibansu waɗanda su an na hannun damansu, suna sa su yi rubutu, suna sa su yi kaza, suna sa su karanta abin da sun ka rubuta sun goge. Sannan to shi saka ji ana ta faɗin wannan, ana yi ne ana faɗi da kaza da kaza. Yanzu an zama bubbuga littafi ka ga ɗiga ganan ga wasu laga komi. To shi saka ji suna ta wannan, ba shi ba sai ka ta maki a misa aka ji cewa kaza gashi kun karanto ciki. To a da wuri babu sake kawai abin yake. To sai malam ya ce huwa bizalimi to wa fata na'am qala hu to wa abin nan wasa abin nan wasa hafahu ba'duhum ko wasa haha abin nan a'a wasa hafahu ba'duhum faqala haka ne abin nan mud hunatun. To sai wasu daga cikin malamai suka ce a'a ba haka yake ba, zai da ya zamo mud hunatun bidalin muhmala da dalun mara ɗigo, wa dammil ha'i da ya mahababba damma, wa bin nuni kuma tare da nunu. Ya ce wa kaza dabatahul Humaidi, haka malam Humaidi ya tabbatar shi haka ya ce eh a yadda yake kan ba muzhabatun ba ne sai dai mudhunatun. Me ya bambanci? Fuska ta yana kyalli kamar an shafa mata mai. Aha, kaga mutum shafa mai yayi walƙiya yake, in bai shafa sai ya huri ya bushe. Yawwa, to wasu sun ce a'a ga yadda abin yake. Daga cikin su ya ce maka akwai Imamul Humaidi, babban malamin hadisi, malamin Imamul Bukhari ne, yana cikin malaman Imamul Bukhari. Eh, wasahihu al-mashhuru huwa al-awwal. Yace to ingantaccen magana kuma mafi shahara huwa al-awwal. Ingantaccen abu kuma mafi shahara shine na farkon nan muzhabatun, sama da cewa mudhunatun, kamar an shafa mata mai. Naga huska ce tana kyalli kamar an shafa mata mai. Imamu nan ya ce maka to abin da yafi inganci yafi shahara shine a ce tana kyalli kamar zinari. Dan kaga an ka tashi magana kyalli kaza kaza kyan abu zinari ake abu, ba magana mai akai ba, ba magana basiri ake yi. Da ko mu da wasan ka ta ce ka ai abin akwai kyau yana ɗauka ido kamar zinari, ba cewa kamar man shahi, ba wani haka ne. Wancan shafi inganci shafi shahara. Kama kuma aka faɗi wannan yayi kaji wannan dakken malami Imam al-Humaidi shi haka ya tabbatar. Yace to wal muradu bihi alal wajhaini, ya ce to abin da ake nufi da wannan ka annahu muzhabatun ɗin nan, to abin nufi da shi alal wajhaini wato yana da fuska guda biyu, akwai bangarori guda biyu. As-safa'u wal istinara, ana nufin walwala, abin nan walistinara da kuma kalli haske. Mun gane? In ya zo da wannan abin da shi Imamul Humaidi ya tabbatar, wato shine mudhunatun ko, to shine ma'anar shi shine as-safa'u walwala, sai na ga huskar tana walwala, walistinara kuma tana mi, tana kyalli, tana haske. To wannan kenan. To mun ji wannan hadisin da malam ya kawo muna. To kaga yanzu da ya ce muna ga babi nai, Babin wanda ya fara aikata wata sunna kyakkyawa a cikin musulunci, ko kuma wanda ya fara aikata wani mummunan aiki a cikin musulunci, kaga kirkirowa kenan, bid'a kenan. A to me ya ciko yanzu? Kaga hadisi gashi ya muna bayani. Wanda duk ya fara wannan, to zai samu ladan aikin da ya kuma ya samu ladan duk waɗanda suka yi wannan aiki baya ne har duniya ta tashi. In dai an yi wannan aikin, wane ya ji ga wane, wane ya ganga, abin na ta taya, to mutum zai samu wannan ladar. Haka wanda duk ya sunnanta wani mummunan aiki a addini, kirkira kenan. Da an ce mummunan abu a addini, to ka kirkiro bid'a kenan. Mun gane abin sosai? To shi ma wanda duk yayi wannan, duk jidalin, duk bannar da an ka haddasa, zunuban da annan na bid'ar da an ka yi, mutum yana da nashi, sannan yana da yawan duk waɗanda sun kai wannan abin har da duniya ta tasiri da an ka ba wannan bid'a ne. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Yawwa, to shine kaga wannan, in kan lura da babin haka ɗaya malam ya ƙyale, to biyowa da yayi da shi a bayan babin mu na kula da sunna da kiyayewa daga bid'a, shi ma babin yana ƙara nuna maka waɗannan abubuwa biyu. Mutum ya kula da me? Da sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wanga babin shi yake ƙara nuna, amma sai ya hito ma yayi zaurancen magana. Ka ƙara kula da sunna. Cikin riko da sunnan ma kakka da ba sai wadda kowa ya sani ta shahara ba, da yara da manya da mata da maza da malamai da ɗalibai ilimi da gaggamin mutane, kowa ya sani. Wadda ba a sanin ba ma ta tabbata akwai ta, ka zaƙulo ta, ka jijjigo ta, ka kakkaɓe, ka yi komi, ka yi bayanin ta, kuma ka ci gaba kawai, ka shiga gaba da aiki a gani daga gare ka. Yanzu ba can ka kiyaye sunna ɗaya ba, ka kiyaye kanka daga bid'a ba, a'a, wadda ma ta shige duhu, ciro ta malam, ka yi bayani kuma ka yi aikin, ka nuna ga yadda ake ta kuma ka yi a gani. Sannan bid'a ka kiyaye ta. Babin shi ma abin da yake magana kenan. Kaga babin ya ƙunshi duka wa'ancan biyu da sun kauce shi. Ka kiyaye kanka daga kirkira a addini. Duk abin da kai ka fara kirkiro shi, babu shi, bid'a, kai ka bid'antar da ita, to matsala ta cimma mutum. Ko mutum ya mutu, kullum an kai sai ya samu kamishin zunubi. Kaga nuna ma kenan ka kiyaye, kada ka kirkiro bayan ba ka yi, ba ka yin abin da an ka kirkiro, kuma ka kiyaye kanka daga kirkira. Sannan mugun abin da an ka manta da shi, ka kiyaye kanka daga kaiwai ga gare ka ne bid'a za a sake tuna mutane wannan bid'a, ka kiyaye. Allah ya tsare. Mala ya ce wa Ibn Mas'udin radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala. An karbo daga dan Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, lalle annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, laysa min nafsin tuqtalu zulman, ba wata rayuwa da za a kashe akan zalunci, illa kana alabni adam al-awwali kiflun min damiha, face sai faɗan Annabi Adamu ɗin nan na farko ya samu zunubi na wannan zunubi, na wannan rayuwa da anka kashe, na wannan jini da aka zubar banza da yafi. Illa kana alabni adam al-awwal kiflun min damiha, face sai fa ɗan Adamu ɗin nan na farko ya samu zunubi na wannan jini ɗin da aka zuba. Ya ce li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, domin shi ne wanda ya fara mai ya fara ƙirƙiro kisan kai a bayan ƙasa. Kaji man sanna, amma kuma kisan kai an ka ce man mi man sanna, kaka ce wanda sunnanta, ka rinka kula. Can wanda ya aikata aiki na ƙwarai sananne a musulunci, sayi'a wanda ya aikata mummunan aiki a addini. Kaga shi ya ɗauki abu biyu, bid'a ko kuma me wani ta'addanci, aikata haramun. Shi sama laka wannan wancan na sama namu bid'a, shi ko wanga kaga ai kisan kai cikin addini, shi ta'addanci ne, sabon Allah ne mai zaman kai ne. To haka suke yan bid'a ta mutum kirkiro addini haka, don wani ta'addanci zunubi ya sunnanta ma mutane, ya kirkiro ma mutane haka. Wane ne ɗan ɗan Adam na farko? Shine waɗannan da suka shar da suna Habila da wa da Kabila. Su ne na farko Da Adam Hawwa'u ta fara haihuwa. Shi ne ɗa namiji na farko. An ka haife shi da shi da mace, an ka haife su tare ‘yan biyu. An ka sake haihuwa shi na biyun, shi kuma da mace. Aka ce to wanga na farko da ya fara zuwa a haɗa shi da wagga mace ta biyu ga haihuwa. Shi ko wanga na biyu ga haihuwa a haɗa shi da wagga mace ta farko ga haihuwa. Ya ce a tafafau tashi da suka hito tare ita yake so. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Ka gani? Wannan abin sai ya ɗaura maka ne kamar da Allah ya faɗa mana. Fatawwa'at nafsahu qatla akhi, ya azama kai ne sai ya kashe ɗan uwa ne. Tunda haka abin ya kaya yanzu, to zai kashe shi. Ba sai yana na aka yi ba, kamar da aka yanzu ko. Gane kawai wane ya tare mai kujerar mulki ko kasuwanci ne ko siyasa ce ko kiwo a kasai alan sai mai kai ma sai ka mutu. Ko ka hau kujerar mulki tenuwa ce sai ka sauka, tenuwa in ta zo za ka sauka. Kana zaune kana ji kana gani nawa aka yi. Suna nan zaune, gwamnoni na nan zaune garin Sokoto yanzu ba su ba ne. Suna nan zaune gwamnonin ba su mutu, suna nan zaune suna ji suna gani ba su sa ba su hitsuwa. In dole sun saɓi Allah akan mulkin zunubi na nan Najeriya su za a zo sai an mutu. Mulki shi kun za ta fiya ta. Masu kuɗi dakkaye da suka yi kuɗi da wuri suna nan zaune banzu babu su. In haramun ne aka tara sun ƙare ana nan wahala, record na nan aje sai an zo da saura tukunna sai an iso lahira. Yanzu duk kunnuwa ne suna gani duk wahala da suke ciki kunnuwa ne, jaki na nan tare sun mutu. Da shi ne babu mutane ba san addini. Mutane suna fifita rayuwar duniya akan lahira kamar gobe ne da kake ji wallahi wani ya mutu. Wallahi wata ran ko da za a tashi da safe babu kai. Wata ran ko da za a yi yammaci wallahi babu kai. Wasu salloli da aka yi din gaba wata ko da za a yi wallahi ranar babu kai. An wuce. Ko ka shirya ko baka shirya sai ka shirya ba. Tafiya dai za a yi da mutum. To abin da yake nan shi. Ya zo ka sai ta kadiba ka gani. To tun daga wannan lokaci har duniya tashi duk abin da kaga su turji na yi yana da kamishin zunubi na nan. Shi ya fara aikata kisan kai a bayan ƙasa. Duk wani wanda ya kashe wani to ga wannan an ka gani. Yakka sai kuma ya rasa da zai da gawar. Ƙarshen ta sai Allah turo hankaki ko kamar da Allah ya ga mana suratul Baqara. Suna ta faɗa da juna sai guda ta kashe guda. Ta je ta yi tono ta yi tono ta saratan mai da ƙasa. Ya ce kai Allah wadare nai. Ya kasa yi ma ɗan uwa ne irin wadda wagga hankaka ta yi ma abokiyarta. Shi ma sai ya tona ƙasa sai ya sana shi ya rufe. Har duniya ta shi kowa an kasa duk abin da kake ji duniya a labarai an kashe kaza an yi kaza, yawan waɗannan da an ka kasa yawan zunubai za a ba duk wanda suka yi ta'addanci shi ko fayil ɗin ne za a loda. Ai ba sai an gama ba an samu matsala. A shi wannan an samu matsala. Ƙarshe ne bai yi kyawu. To haka yake wallahi ka kiyaye. Duk yariyar da ka koya ma soyayya da chatting wallahi duk wanda ta yi da shi har aure har ta mutu wallahi kana da zunubi ko kana da rai ko baka. Duk yariyar da kai disbajin kai zina da ita duk wanda ya zina da ita duniya in gidan mata ta tahi wallahi in kullum mutum 100 kai mata layi kana da zunubin su. Rubuta ka aji. Kana bisa abin da ake yi. Coach kake ko? Kaka koya ma samari ƙwallo ko? To yayi. A haka za a yi. Duk wanda ya ƙi zuwa islamiyya da wanda uwa ta aika ƙi zuwa da wanda bai sallar jam'i duk a haɗu hili wallahi kamishin kai. Da ranka da babu rai sai da duk waɗanda ka koya ma da wanda suka koya ma da wanda suka koya ma sun ka mutu an ka ƙare. To sannan kana kwanci lada ba ta taya zunubi na nan na tafiya. Kai ka tura waƙa downloading kake ko? Kai a wayar kama sai ka ce kawo bari in tura ma ka ji kaza kaza ko? To haka za a yi. Duk yadda ya ji zunubin kana nan in so nawa ya ji waƙa zunuban nan za ba duk wanda shi ma ya tura ma duk wanda ya tura ma duk haka ake haka shi. Haka ake yi. Ina hankalin mutane bai nan. Mutane su banda ma kansu lokaci ga wani abu na daban ga abin da kamata ka fara sani a rayuwa don ka shiga hattara. Ina sai mutum ya yi shekaru ɗaruruwa yana tabban da kunne yana haɗa kai da ƙawahu yana ajewa daga baya sai ya je ina Allah cikin cabo yake. To shine matsala. Haka mu mai da hankalinmu ga addini, mu fahimta yadda ya kamata. Ba cewa an kai ka aikin gwamnati ka kai kaza. Addinin ka dai ka fahimta, ka san dolen ka. Ka je ka bi abin da amma ka san dole.
Kuma ka yi tsaye akan wannan ka'idar. Duk abin da zai sa ka saba mata, in dai abin ba ƙarfin ka ba, kafi ƙarfin abin, kar ka saba ma ka'idar shari'a ka wallahi. Kai haƙuri da wannan abin kawai. Ko menene ka ƙyale shi ne. Sai abin da ya zan dole baka da zaka yi yafi ƙarfin ka, ko an tilasta ma, ko kaza, ta wannan daban ne. Shi ka an yahe mu da mu al'umma annabi. Duk abin da an ka tilasta mu da ƙarfi an ka saka kai, kuma ba ka da, you have no way out, sai ka yi ko ka mutu. Imanin ka bai kai ka da kai mutuwar shahada ba, to baka da laifin ka yi. Ko ka je ka yi daidai sai kai kuskure, baka da matsala. Amma ban da shi ba daidai ba ne, ka san daidai, kakka yadda duk wata sharhola in duk Sokoto ta koma gehe guda za a yi ba daidai ba, ka koma kai ne ka ce ba kai. Ai ka ce da yau mun rabu da kai, ka ce ba komai. Duk Sokoto rabu da kai, to sai me? Halan wa ka iya mai abin da Allah bai tashi ba? Sannan wa ka iya kare ni ga abin da Allah ya nufan da shi? Babu. In dai kana tare da Allah an kare malam, duk wannan tawaga taron yuyuyu ne, duk ummuri didi ne, duk sai ka kare da matsalar su. A kwana a tashi sannu a hankali za a ga ƙarshen kowa, za ka cimma manufa. Kuma haka annabi ya ce duk wanda ya ba abu don Allah, to Allah zai canza mai abin da ya fi wannan abin. Kai haƙuri dai, ko kusa ko nesa, sai ka ga abin da ya fi wannan. Shi ya jarabawa ta rayuwa. Ai don shi an ka aje muna. Ba wai dai ai ka don shi an ka aje ga haram, ga halal, ga sunna, ga bid'a, ga musulunci, ga kafirci, ga tauhidi, ga shirka, ga sunna, ga kaza, ga ikhlasi, ga rashin ikhlasi. Sai Allah ya sata ya kare, sai an ka sako ga motoci nan, ga mata, ga gidaje, ga tufafi, ga komi, sai ya gani. Wane ne akule da makoma ta da Ubangiji ne, wane ne wannan abin zai ɗauki hankali shi? Shi ne ya bana, shi ne jarabawa. Linabluwakum ko ayyukum ahsanu amala. Allah ya faɗa suratul Mulk. A rayuwa ga mutuwa don me? Don ɗaya jarabe mu wa zai fi kyautata aiki, shine makasudin. Ba na ba ne. Abubuwan ne ba a cewa komai, kaga mutane ba ransu. Yanzu ma bugun gaba ake yi, wani in wani abu ya tashi na fitsara, na baɗala, bugun gaba yake, ko mata ce ko ɗiyanai ko shi ɗin, shi za a yi kaza a kazansu. Yana jin isa ce. Ka kaji abin da za a yi. Kaga ba kai ba yanzu, ɗan ɗan Annabi Adamu, ɗa namijin da sun ka fara haihuwa kaf duniya, ka kusan da ana Allah na cire ma wani hula da mi, shi kamata a cire ma. Ɗan ɗan Adamu ne da haushi an ɗa namijin duniya na farko haihuwa, shi na farko duniya. Ko matsalar aure ɗai ya kashe nashi, amma tun daga can har yau, bale kai yanzu da tashin duniya ya zo baki da hanci. Tun duniyar na kwance tana kwana ba ma ta sheta ba bale da ta yanzu ko ta ruga da gudu, kowa ya haɗa kane yana ne yana binta sai ya hinta. Da tun sannan zuba mai zunubi aka yi har yau, bale kai da yanzu baki da hanci ake. Allah ya mu kiyaye, abubuwan ba su da shawa. Wai saurayi wai ya tashi wai ya shiga wai shi koyon waƙa, wai waƙa ka ba shi shawa, yana ganin fisararrun da a Kano, wai shi ma yanzu mawaki ne, yana wani bubbudawa, wai DJ wane ne kai. Baka san abin da ake ba ne, da a baka biliyan 1 Allah ya baka yi, da an samu matsala. Duk sharholiyar da ka DJ kake ko, duk wannan bikin da an kai, duk wanda ta yi rawa, banda zunubin ka sai an haɗa yawan su da duk zunuban da sun kai wurin, sai a sama kai DJ ɗin, international DJ ko? Oh, zaka gane. Shi ake yi. Kai ka ba da kuɗi a ɗauko maka kai ango ko? To duk wanda ta zo nan an ka cashi yadda za a ba DJ, haka nan kai ma duk yawan su har shi DJ kai tukwanna za a zuba ma don kai ka ɗauko. Har DJ shi ko a haɗa har da DJ da kwa shi DJ wa'ancan da kai ko har da na DJ za a haɗa a baka. Ango mai kuɗin banza ko? Illoli ne. To ina Iblis bai bari mutane ba su saurare, ba a yi karatu ba, ba a yi, ba a saurare, ba a son ma abin, ko an ji kuma ba a yadda bale a aiki da abin. Kanka kai ba, in ka ga dama gobe ka je coci, matsalawa. Gobe in ka ga dama ka je coci, sai wa kai dai zaka mutu. Yadda ka ga an kai wani da kai an ka dawo, wallahi haka za a kai ka dawo. Kuma yadda ka ga yanzu ga sunan da ka sani, ƴan uwanka da makwabta da makiya da masoya sun mutu, al'amurra ɗaya ake ta yi, haka nan za ka mutu. Duniya ci gaba da ta za ta yi, za a yi ta kikkiwa ba a bari. Wata rana ma matarka sai ta shiga amarci kawai ta auri wani. An shahe wannan shafin naka ma. Ka bar na kanka lokaci sadda kana da rayuwa ka kibin Allah. In kai ka yanzu an jingine kowa ya wace. Duk dambala ce, ɗiyanka za su zamo bayan wasu wanda duk auri matarka, cire wando ne ya ba ɗiyarka ta wanke mai. Cire rigar ta ya ba ɗiyarka ta wanke mishi. Cire kaya ne ya ce ma ɗan naka ka goge mai. Mijin uwarshi ce yanzu sabo. Ya bar nan kanka lokaci.
To ina shedan bai bari mutane ba su tsaye su yi ne, sai kai ta mamaki, wai wane yana da hankali, wai wane wai yana da hankali. Ina kowa ya ruɗe mala, kowa ya ruɗe. Allah ya tsare mu, Allah ya sauwaka. To na ganin nan zamu aje, mun daɗe muna overtime, mu aje ne mun zo je da na so a ce babin ga ya shiga, amma dai daɗa abinda aka fahimta sosai ya fi abin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.